Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin kwamfuta, wato bidiyo da muke yi na darasin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wanda mun kwana biyu ba mu kawo muku wannan bidiyo ba sakamakon wasu abubuwa da suka ɗan yi yawa da kuma ɗan gyare-gyare da muka yi, amma yanzu insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan bidiyo akai-akai kamar yadda muke yi a da. So kafin nan ina ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu duk lokacin da muka sa. Sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan a yi sharing ɗin wannan bidiyo ga sauran mutane waɗanda suke buƙatar irin wannan bidiyon. So sannan kuma a bidiyo da muka yi a baya mun yi bayani akan kwamfuta, wato menene kwamfuta, sannan mun yi bayani akan abubuwa, basic abubuwa na kwamfuta kamar irin su input da output da dai sauransu, wanda muka tsallako muka dinga bayani filla-filla na abubuwan da ya kamata mutum ya sani, a inda muka yi bayani akan Windows da bambancinsu. Sannan kuma a wancan window ɗin da muka yi bayani, mun yi bidiyo ne a Windows 7 da kuma Windows 10, wanda yana bambanci da wannan Windows ɗin. In kuka kula, wannan Windows 11 ne. So za mu ɗan nuna muku bambance-bambancen sabida ta nan ya kamata mu fara kafin mu ci gaba da yin normal video. So kamar a Windows 7 da kuma 10, za ku ga a nan menu ɗinsu yake, wanda za ku ga a can ƙarshe ne. So shi kuma wannan za ku ga menu ɗinsa ba a nan yake ba, wanda za ku.